An yi ma Sheikhul Fauzan wannan tambayan, ya ce izgili ne, ya ce izgili ne ga annabawa yin wannan cartoon din da ake yi, izgili ne ga sahabbai yin wannan cartoon din da ake yi. Ya faɗa ya ce ko ubanka ne kai aka ce gashi nan an yi shi wani soso soso haka, wani gashi nan dai wai wannan ne ubanka, yana ana kwaikwayon yadda yake magana da kaza, ya ce wannan ai zaka ji cewa wannan ba a girmama shi, ballantana sahaban annabi sallallahu alaihi. Duk wani abu da zai kawo naƙasu ga darajar su dole a ture shi. Wannan lalle yana kawo naƙasu ga daraja. Akan ce haske ake nuna su, haske ake nunawa, haske ake nunawa akan jakin roba ko na tsimma ko gashi nan dai irin na katun dai da suke yi. To a kuma cikin duniyan wannan robobin ko duniyan tsummokara ko duniyan wannan dai katun din, to wannan hasken ba zai zamo ya haskaku ba, saboda an riga an mai wani, an taɗiye mai kafa, an kawo shi cikin waɗannan bebin roban, shi ma ɗan uwansu ne kawai dai ba a nuno fuska dai da ido ba, amma dai kawai haske aka nuna. Gashi nan ya hau doki yana ta, na gama an fassara shi da Hausa, yana ta Hausa raɗau, ya hau kan jaki ko kan abin nan zai wuce yana ta faɗin wasu abubuwa. Yara ƙanana kamar yadda malam yi bayani su aka fi cuta. Kai ba ma su ba, har The Message Ahlus sunna sun yi Allah wadai da wannan aikin, kuma sai a ce an taimaki addini ne. Ko tarihin Annabi Musa ranar sallah a riƙa sa kuma abin ban dariyan fa na kiristoci ake samu. Kiristoci suka hada wannan tarihi nasu ne daidai da nasu, kuma sai a sa muku shi ran sallah a taya ku bikin sallah da shi. Shi yasa ba za ka iya taimakon addini ba sai da Alkur'ani da sunna. Yanzu wani mai siyasa da ya gyara kabarin wani mutum, ya sa mishi kubba kaman Ka'aba akan kabarin, taimakon addini yayi ko rusa addini? Annabi ya ce wala qabran mushrifan illa me qabran mushrifan illa sawaitahu. Ba wani kabari me wanda ake girmamawa face sai ka baji shi. Ya gaya masa Sayyidina Aliyu ya baji tudun ya dawo daidai da ƙasa. To kai kuma ba ma wannan ƙasar ba, a'a ka ƙara har da katako da bakin yadi kaman Ka'aba duk ka sa mishi, mutane suka samu wurin yin dawafi. Aka yi mai ɗaki kamar nan masallacin, shi kuma gashi nan a tsakiya in aka shigo kai dawafi. Ba taimakon addini ba ne wannan, rusa addini ne. Ba a taimakon addini sai da ilimi. Ai ba yadda za a yi kai gini ba za ka samu consultants na gini su gaya maka, kuma kana so ka taimaki mutanen ƙasanka, sai kawai ka yi ginin yadda ka ga dama ko yadda kawai aka ga dama. Bayan wani ɗan lokaci ya lalace ya ruso, sai ka nemi waɗanda suke fannin su. To haka in za ka shiga addini sai ka samu wanda suka san shi, wanda yake fannin su ne sun san shi bi ma'anar kalima, sai ka shawarce su za mu yi kaza, yaya ya kamata, wa yas'alul ulama ke, to sai su gaya maka ga yadda za ka yi. Ko masallaci za ka gina, ga yadda za ka yi, ga inda zai fuskanta, ga yadda wurin kama ruwan shi zai fuskanta, kar yayi daidai da inda ake alkibla ko ba shi baya, sai ya zamo akasi kamar yadda dai muka yi namu ya zamo akasi. Duk da mahallin saɓani ne na fuqaha'u, amma al-khuruj min al-khilafi aula. In ya zamo ga irin waɗannan saɓani ka fita akai. Akwai wanda suke gani ko da gini a samanka ko ba gini a samanka ba zai yiwu ka fuskanci alƙibla ko ka bashi baya ba ta baya ba. Bi ma'ana dai wannan ba abin nan nake nufi mu tattauna ba, amma abin da muke cewa a duk sanda zaka taimaki addini sai ka shawarci ahalin abin, sai su baka shawara, kada ka yi shi da ka. To wannan katun da ake ba taimakon addini ba ne fa. An ce ai hikima ce ta koyarwar zamani. Sheikhul Fawzan ya ce su Ibn Taymiyyah da ishi suka fahimci addini, mu ma da shi muka fahimci addini. To aka ce a'a, wanda suka zo kafin Ibn Taymiyyah da shi suka fahimci addini. A bi ma'ana yana so ya nuna fahimtar addini ba sai an bi irin waɗannan hanyoyin saba ma shari'a ba, a bi ta hanyar da shari'a ta ce sai a gane shi da kyau. Amma in an bi ta wannan hanyar za a same shi ne a gurɓace kamar yadda hanyar ta zo a gurɓace. Yanzu The Message za a nuna maka macen da ba matarka ba, kuma ka zo kallon tarihin manzon Allah, ka kalli mace tana rawa tana kaɗa jiki, kuma da sunan kana neman sanin annabinka, kuma ba matan mutum ba, an ce matar shi ce a cikin wasan kwaikwayo, ana ƙarya da wasan da hankali. Kaga waɗannan duka mai hankali sai ce ni ba zan iya zama nan in kalli wannan da sirki na ba, ko in kalli wannan da ɗana ba, ko in zauna da ubana in kalli wannan abin yana da ƙazanta. To amma inda manzo Allah za a baka labarin shi a cikin hadisi ko da waye, sai ku zauna ku ji wannan. Haka nan annabi cikin hanya mai tsafta ya zo mana, shi yasa da tsafta muke ganin shi. Amma wanda suka san shi ta cartoon, shi yasa suke ta maganganun nan da ake yi yanzu a duniya akan shi ko yaya, saboda ta hanyar da ya zo musu kenan. To Allah sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.